Nan mata za su iya mallakan bayi, bayin su ringa saduwa da su kenan. Mace ta sai bawa, tunda an ce sai dai illa ala azwajin aw ma malakat aymanu. To mace za ta iya mallakar bawa ya ci gaba da mu'amala ita kenan. Malamai suka ijma'i cewa ban da wannan, ba haka ake nufi karatun ba. Ina fatan fahimta. An ce a zamanin Sayyidina Umar, duk da an ce isnadin munqati ne, a zamanin Umar an kawo wata mata ta sai bawanta yana mu'amala da ita. Umar ya ce, ya aka ke ku? Ta ce gashi Allah ce aw ma malakat aymanu, ita ma ita mallaki bawan ne. Yadda namiji ke mallaka baiwa ya ringa mu'amala ita, ita ma ta mallaki bawa ne. Eh, lalle kin tawili, wannan tawilin yasa ba za a jefe ki ba, ba za miki abin nan ba, amma an raba ku da shi bawan a cillashe wata duniya. Ke kuma Umar ya ce to kada wanda ya aure ta, punishment ɗinta kada wani ya aure ta tukuna, a barta ta ɗanɗana hukuncin abin da ta yi tukuna. Da haka dai mace ba ta da damar ta mallaki bawa ta ce za ta ci gaba da mu'amala da shi. Allah ce fa manibtaga wara a zalika, duk mutumin da ya nemi wani biyan buƙatarsa bayan haka, bayan matan aure, bayan bayi da ya mallaka, sai nemi biyan buƙatar sha'awarsa ta wani hanya ba wannan ba, to fa ulaika humul aduna, wa'annan su ne 'yan ta'adda, su ne masu wuce iyaka, masu ƙetare shari'a. Duk wanda ya nemi wata biyan buƙata ba ta wannan hanyar ba, ba ta hanyar matar shi da ya aura ba, ba ta hanyar bai wanda ya mallaka ba, to wannan ɗan ta'adda ne, ɗan wuce iyaka ne, ya kamata a zarge shi. Da wannan malamai suka ce kaga auren mutu'a nan bai shigo ba, auren mutu'a bai halarsa ba. A zamanin da manzon Allah ya taɓa halarsa da mutu'a, amma daga baya ƙarshe annabi ya haramta auren mutu'a. Daga cikin waɗanda suka ruwato haramcin auren mutu'a har da Sayyidina Ali dan Abi Talib. Ibn Abbas da yana da wata fatawa yana ganin ya halarsa, daga baya shi ma ya janye fatawarsa. Sai aka samu ijma'in musulmi cewa auren mutu'a haramun ne. Ina fatan fahimta. Domin mata mutu ai kaga ina take mata, ba fara na saki, babu ba wane ne, ba kaza, ɗa kuma na wane ne, nata ne ba na aure. Kuma an san in aka aure ɗa na wane ne, na uban shi ne. Amma mutu'a fa ɗa na wane ne, nata ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka kuma zai iya da ita in ta haifa yar, kuma in mace ce kuma ya ƙara yar shi ma. Kuma mata laliga ta nan da yawa kala kala. Amma har yanzu akwai masu yi, suna nan suna ta fama yi, suna cewa wai menene, ai wai kaza da kaza. To tabbataccen magana da shine an hana. Kuma duk mai hankali ma ba zai, duk macen da ke da hankali ba ta da mutuwa da ita ba. Duk macen da ke da hankali ba ta da mutuwa da ita ba. Kuma su manyan ba sa da ai da 'ya'yansu. Allah kyauta.